يقولوا التي هي أحسن. إن الشيطان كان للإنسان عدوا.
Allah ka tausaya mana mu dukkan mu da ka daidaita mu ga hanyar kama daidaiciya. Abinda muka yi wanda baka yarda da shi ba, Allah ka taimaka mana ka raba mana shi. Abinda muka yi wanda ka yarda da shi, Allah ka ba mu ikhlasi da mutaba'a cikin duk abin da muke yi. Allah da albarkar sunayenka ka kara mana imani da lahiya. Allah, wannan aure kuma da mai auren da wanda ya aura, Allah ka zauna da su lahiya. Allah ka sa musu albarka ga aurensu, ka sa albarka tsakaninsu, ka ba su zuriya ba. Muna roƙonka Allah da albarkar sunayenka, ita dai wannan shiya Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya, ka ƙara mata kwanciyar hankali da natsuwa, kada ka bari kowa ya hirgita su. Muna roƙonka Allah, wannan gari na Sokoto gaba ɗaya, muna roƙonka Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya, ka ƙara mana kwanciyar hankali da natsuwa a cikin wannan gari. Wannan jiha ta mu ta Sokoto gaba ɗaya, gabacinta da yammacinta, kudu da arewa, Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Laifukan da muka yi ma ka jarrabe mu, Allah ka gafarta mana, ka zauna da mu lahiya. Arewan mu Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Shugabannin arewa Allah ka shirya su, ka aza su ga hanya, ka haɗa kansu wuri guda. Allah da albarka sunayenka ka zauna da Najeriya lahiya. Najeriya Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Allah ka gusar da hitina kowace iri, ka gusar da tashin hankali kowane iri. Allah ka tausaya ma Najeriya, ka ƙara mata kwanciyar hankali da natsuwa da ci gaba da ilimi da ci gaba mai amfani. Saboda albarkar sunayenka Allah, shugabannin Najeriya Allah aza su ga hanya. Allah ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Ya Allah ka kare mu ka kare su. Ya Allah ka kare mu ka kare su. Ka azurta mu alherin su, ka kare mu daga sharrorin su. Ya Allah ka hidda abin su garan mu. Ya Allah ka hidda abin su garan mu. Ya Allah ka hidda abin su garan mu. Ya Allah ka ba mu namu da kanka. Ya Allah ka ba mu namu da kanka. Ya Allah ka ba mu namu da kanka. Kuma ka ba mu halaliya. Kuma ka ba mu mai yawa, ka ba mu mai isan mu, ya rabbal alamin, ya khairul raziqin. Allah muna roƙonka da albarkar sunayenka ka tusaya mana. Yadda ka tara mu wannan bagire, muna roƙonka Allah ka tara mu cikin aljanna in kiyama ta yi. Saboda albarkar sunayenka Allah kar ka samu wuta. Allah wutar duniya da ta lahira Allah kai mana kariya gare ta. Fitattunan duniya da na lahira Allah kai mana kariya gare su. Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu alheri duka, Allah ka kare mu daga sharri duka. Bayan haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance li yadhara mu'minina yana barin mu'minai, wato musulmai. Allah bai kasance yana ƙyale musulmai alama antum alaihi bisa ga abin da kuke gare shi ba. Allah da alkawari na yi wato ba ya ƙyale mutane haka nan sai ya jarraba su da abubuwa daban-daban, ya fitar da waɗanda sun kaci jarabawa, ya fitar da waɗanda ba su ci jarabawa ba. To Allah ba ya ƙyale ku hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Sai Allah ya rarrabe mutanen da ba na ƙwarai ba daga na ƙwarai, domin duk haɗuwa inda ta yawa akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. To Allah ba ya ƙyale ya sai ya rarrabe, sai an gane kowa, kamar wadda ka'idar Alƙur'ani take, ko a ranar lahira yakan ce masu laifi ku jaye gehe, wa mutanen kirki ku koma gehe. To Allah ba ya ƙyale ya sai ya rarrabe hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Wa ma kana Allahu liyudli'akum ala ghaibi, kuma Allah bai kasance yana leƙar da ku daga gaibi ba. Ba wai da ɓoye shi ka faɗa ma abin da ɓoye wani na ƙwarai na wani ba na ƙwarai na ba. Ba haka Allah kai ma ya bayyana ba, ya bayyana ma da gaibi ba. Wato tona asiri ya kai kowa, sai Allah ya tona asiri ne. Dan mutumin ƙwarai na a tona asiri ne mutane su gane na ƙwarai na. Idan mugu na a tona asiri ne kowa ya gane mugu na. Kulba jima kulba daɗewa sai an gane shi. Yasa kuwa ganin barawo yakan daɗe yana yi, amma kulba jima kulba abin nan Sai ku ji an ce an kamo shi, yau wani ta tashi da shi. Saboda yau da gobe, yau da gobe, haka nan take, yau da gobe, yau da gobe, haka nan na take. Saboda haka Allah baya ƙyale ku, kuma bai sanar da ku gaibi. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓin waɗanda ya ga dama cikin manzanni ne ya aiko su. Saboda haka fa aminu billahi wa rusuli, ku ci gaba da imani da Allah wa rusulihi da manzanninsa. Ku ci gaba da imani. Shi imani wato abu na wanda aka buƙatar mutum ya ci gaba da abin da ya gane kuma ya yarda da shi, ya yi imani da shi, shine abin da Allah ke so ya ci gaba hatta ya atiya wal yaqin, har mutuwa ta zo mashi. Saboda haka wa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu, idan kun kai imani, kun kai takawa, kuka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to da izinin Allah, wa in tu'minu wa tattaqu
فلكم أجر عظيم.
Wala kuma ajrun azim, kuna da lada wadda an mai girma. Jama'a, kamar wadda kun ka ji wannan aya ta ambata, to wado abin da mutum ka yi wata rana sai an gane shi. Ku yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, ku bar zaluntar mutane, ku bar cin amanar mutane, ku bar ƙarya, ku bar yaudara, ku bar ha'inci. In an ba ku amana, ku bar canyewa amana. In an ka ba ku ita, ku riƙe ta, ku riƙe amana da yawo. In mutum ya riƙe gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi, zai bashi. Ya ce abin da ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا
tsoron Allah, su yi abin da Allah ya sa su gwargwadon iyawa, su bar abin da Allah ya ce su bari gwargwadon iyawa. Wayannan su ne masu takawa, su ne bayan Allah na ƙwarai. To Allah yana tare da alladina taqaw walladina hum muhsinuna, masu kyautatawa. Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tara. Ihsani ka bauta wa Allah kamar ga Allah kana gani. Wanda kasan an dan ga aiki, in mai aiki na tsaye bai wasa, to ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Don idan kai ba ana ibada amma kuma ibada ta yi rauni, ana ibada, ibada ta yi rauni, amma kuma ana zalunci, ana cin amana, ana yaudara. Duk wani babba da ya samu haƙƙin ƙarami ya riƙe, bai saki. To wannan
وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Yan uwa musulmi, a da yi darasi, Allah ya ce da annabi ne wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, tarafayin nahari, bangarori biyu na yini, farkon yini da ƙarshen yini, wa zulafan min al-laili, da wani yanki na dare, sallolin dare. Innal hasanati, lalle ayyuka masu kyau, yuzhibuna sayyi'ati, suna gusar da ayyuka mara kyau. Idan ayyuka masu kyau sun zo, sukan share ayyukan da ba su da kyau. Kuma wannan shine zikira lizakiri, wannan shine zikiri ga masu zikirin, ko kuma tunatarwa ga masu tunawa. ‘Yan uwa musulmi, a halin da muke yanzu, zalunci dai a cikin Najeriya ya samu wuri ya zanna. Kun gani, in muka taso tun daga malamai, tun daga malamai in muka taso, islamiyoyi na nan ko ina an karanta. In ka samu islamiyya guda 100, da waya ka samu uku islamiyya ta Allah, duk ta naira ta. Ka samu guda 100, da wuya ka samu islamiyya ta Allah wanda ɗalibi zai zo, in baya da abinci a bashi abinci, in bai da littafi a bashi littafi, a sai mai abin nan alƙalami na rubutu, a bashi wurin kwana, duka kyauta. Islamiyya in ka samu 100, da wuya ka samu uku wanda aka har da ƙazahi da ƙarya aka wa mutanen ƙauye in an tai wajen wa'azi ba su ba da kuɗi ba, ba su ba da abinci mai kyau ba. An ka baro na an ka taso wajen 'yan kasuwa, sai su sau kaya da sauƙi su aji, mai na ƙara kuɗi, sai duk kayan nan su lunka musu kuɗi gaba ɗaya, su ce ai abin nan farashi ya ƙaru. Tarayya a hidda kuɗi da yawa a ce a ba talakawa, a samu talakawa mutum 10,000, kowa a bashi miliyan 1. Sai kaga an samu talakawa ana ba su 5,000 5,000, wani 10,000. Ina sauran kuɗin? Sannan ku malamai kuna da wani abu, sai ku riƙa sa lancin ko yaushe. Albashi ne ko gida ne bai ɗauka.
Kun taho kun sa lancin miliyan kaza kuka bida, kuma shi a lanta. Da ku da shi za ku zama ɓarawo, ku sato kuɗi ku kawo. To kun ga wannan abu da nake gaya muku ya hau game ƙasa. Ko ina zalunci na, ko ina cin amana na, ko ina yaudara na. Kuka aikata. Bima kasabat aydikum. Abin nan da hannuwanku sun ka aikata duk shi ya kawo wannan hitina. Amma duk da haka wai Abu Kathirin yana rangwame ga abubuwa masu yawa. To jama'a, saboda irin wannan waccan aya ta ce innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Lalle ayyuka masu kyau suna gusar da mara kyau, masu sauƙi gare mu, wayanda kowa na iya yin su. Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على
Wa ala Imrana, da ala Imrana, Allah ya zaɓi Imrana da Ibrahim, ya zaɓe su alal alamina akan mutane saboda ayyukansu na alheri. Adamu ayyuka ne na alheri, duk ɗiyan ga annabawan da aka ambata shi ya haihe su, don haka ba sai an gaya ma alheri ne ba, shi ya haihe su duka. Sa'annan kuma annabi Nuhu, Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu kana abdan shakura.
إنه كان عبدا شكورا.
Shi ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Godiya kuma kun san akwai ta baki, akwai ta gaɓoɓi. Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
I'malu ala Dawud, i'malu ya ala Dawud, ya ku iyalin Dawud, ku aikata shukuran godiya, wato ku motsa gaɓoɓin ku, ku yi ayyuka na alheri ga Allah subhanahu wataala. Amma wa qalilun min ibadiyash shakur, masu gode min cikin bayina, wato masu aikata ayyuka na godiya ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. To kun ga wayannan annabawa da aka ambata dukkan su da ayyukan alheri sun ka girma, da ayyukan alheri sun ka tsere. Allah ya ce zurriyatan ba'dha min ba'd.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Zurriyatan, wato zuriya ne, wasu diyan wasu, ba'dha min ba'd, wasu diyan wasu, wasu jikokin wasu. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne kuma wanda an masani. A yaushe?
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Wato koyaushe niyya mai kyau tana taimakawa mutum ga samun abin da ya kaso ga Allah subhanahu wataala. Idh qalat imra'atu Imrana, lokacin da matar Imrana ta ce rabbi inni nadartu laka ma fi badani muharraran. Abin ya birge ta yadda ake kawo yara makaranta, su kuma malaman Allah su anshe su. Yara 'yan ƙanana a kawo su makarantar Allah, malaman Allah su anshe su, ba su an ko ɗari, su a tuwansu, su a ruwansu, su a sutura, su a komi nasu, kuma su ba su karatu. Abin ya birge ta. Haka malamai suke inda an kaito. To da abin ya birge ta ya ba ta shawa, sai ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharraran, ni ma in na haihu cikin gada a gare ni na yi alkawari abin da duk na haifa zan kai shi masallaci, na yanta shi ban san komi na shi, ya zanna masallaci, yawa masallaci hidima, ya yi wa malamai hidima, su koyar da shi addini. Allah taqabbal minni, ka karɓi ka kyautatawa, ka karɓi kyautata, innaka antas samiul alim. Allah kai ne mai ji kuma kai an masani ga niyyata. Kun ga niyyarta mai kyau, tace Allah ka san niyyata. Ku yi niyya mai kyau ga abubuwan da kuke yi, ku riƙa kallon abubuwa, ba wai duniya kuka kallo, ku ba kallon duniya. Duniya baka cin mata, duniya babu wanda ka cin mata. Don inda wani na cin mata, da yanzu manyan arewa wasu sun yi ritaya ga abin nan, ga ayyuka, saboda sun tara kuɗi ba san wanda za su yi da su ba. Duniya ba a cin mata, babu wanda duniya ta kai sati, sai dai kowa ka gani tsoron Allah ne shi ka sa yana aikatawa kamar mai tahiya bisa kaya, yana taka tsantsan kamar mai tahiya bisa kaya. Wannan tsoron Allah na, amma ita duniya haka take da kowa. Saboda haka innaka antas samiul alim. To ga ta nan ta haihu.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
To lokacin walamma wada'atha, lokacin da ta haihi diyar, abin da an ka saba ɗa namiji na aka kai masallaci, ba ɗiya mace ba, domin ɗiya mace ba a kai ta cikin maza. To gashi ko ta yi alƙawarin abin da duk ta haifa za ta kai shi masallaci, to sai gashi ta haihi mace. Walamma wada'atha, lokacin ta haihe ta, ƙala sai ta ci tana kai uzuri ga ubangijinta. Qala rabbi inni wada'tuha unsa, ta ce ya Allah, ni na haihe ta mace kuma
والله أعلم بما وضعت.
Wallahu a'lam bima wada, Allah ya san abin da ta haifa. Amma walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace yake ba. Ai walaysatil mar'atu kar rajuli, mace ba kamar namiji take ba. To duk da haka sai ta yi ƙoƙari dai ta yi abin da ya kamata, saboda yarinya ga da an haifa babanta ya rasu. Sai ta zana mata suna, ta yi mata addu'a, ta ce wa inni sammaituha Maryama, ni na yi mata suna Maryam, kuma wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha, ina mata addu'a, ina roƙa mata tsari da ita da zuriyarta min shaitanir rajim. Kun ga wannan hanya ce ta farko da uwar ta bi. Hanya ta biyu, na farko niyya mai kyau da ta yi, na biyu kuma kun ga ta yi mata addu'a. Idan kun ka samu ɗaya, ku yi musu addu'a ta ƙwarai. Ku sani ɗa ko na dori, ɗa ko na dori matsala ne ga uba ne, matsala na ga uwa te ko na dori. Don da yawa ga tarihi bakin ciki da damuwa ga sha'anin da ya halaka su. Can na dori, waɗanda na dori, bale na yanzu. To ku yi hankuri da ɗiyanku, ku yi musu addu'a ta alheri. Hadisi ya ce abin nan, talasu da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, addu'o'i guda uku karɓaɓɓi na, babu shakka gare su. Daga ciki wa da'awatul walidi, addu'a mahaifi. Ku yi ma ɗiyanku addu'a ta ƙwarai, duk wanda kun ka damu da su, ku yi musu addu'a. Kun ga wannan matar da ta yi ma diyarta addu'a, ta roƙa mata alheri, kun ga da ƙarshe za ku ga wannan matar da ta yi ma diyarta addu'a, ai diyar ita ce ta haihi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Addu'a uwaye ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ku yi hankuri da ɗiyanku. Wanga lokaci da ake gurɓatacciyar lokaci na, lokaci na, zamani na wanda ya gurɓace. Tunda kun ga yanzu mun ka gama magana makaranta, dori in kana da ɗa, kai ɗaya ka kai ka ba malami, babu ruwanka. Yanzu in ka aika malami, in ka aika ko cikin garin ka aika da ya ce dai shi karatu da maraice ya dawo gida, in baka kai kuɗi malami bai ansa ce, don malami ba irin na dore na ba. Kayan dori ya ka bida, amma ba na dore na ba shi. Kayan magabata ya ka bida, aljannan nan da magabata sun ka bida, amma shi ba cikin su yake bai yawa. Tashi hanya daban. Shi yasa kun ga ƴan iskan yara sun yawa, domin tarbiyya ta canza. Malamin da ya kamata shi karantarwa, in ba ba ya kuɗi ba, duk ƙoƙarin yaro ko duk ƙoƙari ne, aikin banza na. Ana zuwa da yara kasuwanci kamar da kuka gani, ana zuwa su wajen sana'a. In an ce ga wata musabaka da za a yi, sai a cinci masu basira a yi sana'a da su, a ta yi a kai su a kasa a samu kuɗi. Amma duk da kai shi da aka yi a kasa a samu kuɗi, in bai kawo kuɗin can ba, kora ta aka yi. Duk da kasuwanci aka yi da shi a samu kuɗi, amma in bai ta yi, in bai ansa kuɗi ga uba ne ya kawo gida ba, ana kora ta. Saboda kasuwanci ya wuce duk wanda kuka sani, ba irin da shi yasa kun ga yara 'yan iska sun yawa yanzu. Asali duk daga tarbiyya ne, masu tarbiyyar na suka canza. To yadda al'amari yake, ita dai wannan mata kun ga ta ɗauki matakin addu'a. So nake yi gare ku kuma ku ɗauki matakin addu'a ga ɗiyanku.
To bayan ta yi addu'a sai Allah ya karɓi addu'a ta da fataqabbalaha rabbuha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
To wannan addu'a da uwarta ta yi mata tana nan biye da ita. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijin ta ya karɓi ta, ya karɓi kyautar ga da yarinyar da ta bashi ta ɗaya ga tata ya asa. Bi qabulin hasanin, da karɓa mai kyau, wa ambata ya girmamar da ita nabatan hasana, girmamawa mai kyau, dan lokaci kaɗan yarinya ta girma. Wa kafalaha Zakariya, ya ba da tarbiyya ta ga Zakariya bayan ƙuri'ar da an ka yi Zakariya shi da aure da ƴar uwarta, sai ya samu nasara, sai Allah ya ba shi rukun tarbiyyar. Kullama dakala alaiha Zakariya al-mihrab, Zakariya ya yi mata ɗaki sama. Don kun san kamar da kuka gani ko yanzu kuna ganin mutanen gabas in sun ka zo za su yi masallaci na yamma, sai ku ga ɗakin suka yi sama, duk ɗakin suka yi. To haka nan masallatan suke canza ɗakin aka yi. To da an ka yi sai mata ɗaki can sama masallaci. In zai kai mata abinci ya hau da tsani ne, in ya kai mata abinci ya jido ya ɗauki tsani ne ya kai gida, don haka ba mai zuwa wurinta. To sai ya ga sabanin al'ada gare ta, abu wanda bai taba gani ba sai ya ga yana karuwa. Ko yaushe zo gidanta sai ya iske abinci kuma ba shi ya kawo shi ba, kuma ba mai zuwa wurin. Ashe yarinya addu'a uwaye na biye da ita. Yarinya ta jajance da dare da dare yayi ta kama sallah sai bayi. To kun san kuma tsare sallah da kyau, ka tsare farilla, ka tsare nafila, da su aka zama waliyan Allah. Shi yasa annabi ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Wanda ya adawa da ni ga waliyina, na bashi sanarwa za mu yi yaƙi tare da shi. Kuma bawa na ma ta qaraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, bawa na bai taɓa kusanta gare ni da wani abu wanda ni so ba, mimma iftaratuhu alai, bisa ga abin da na faralanta mai. Kafin komi sai ka tsare farilla kaka magana zama wali, sai ka tsare farilla ta farko. Sannan wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawa na bai gushewa ya riƙe nafiloli, sallah ko yaushe, nafila ba ta da adadi wa. In ka ji mutum na cewa ba nafila raka aka za aka ba a wucewa, ya faɗi wuce ta aka wa. In rawatib ya ka faɗi, ya faɗi rawatib gaskiya ne, amma kai ce nafila, nafila ba ta da iyaka. Nafila ba ta da iyaka. Abu Dharr radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna khayra mawdu'in as-salatu khayru mawdu'in, as-salatu khayru mawdu'in. Sallah ita ce bagiri wanda kowane alheri. Wa man istata'a an yastaksira falyastaksir. Duk wanda ya samu iko shi ta da yawa babu iyaka to bismillah. Albani ya ce hadisun sahih. Kun ga sallah ba ta da iyaka, za ka yi duk wanda kaka iyawa. Duk wanda ka ji yana iyakancewa yana cewa ba a sallah ma a nafila da ragona ragona mu ci abin iyawa, to ba ka koyi ma waliya Allah. Kun ga da ƙarshe ya ce bawa na bai wuce yana kusanta garin da nafiloli sai na so shi. Ƙarshe ya ce wala in sa'alani law diyanna, wallahi in ya roƙa yana bashi. Wala in sa'ala bi law izanna, wallahi in ya roƙan tsari ina tsare shi. Ko mutum nawa sun ka biyo shi bishi da kallo, sai kaga ya wuce ya ba su baya. Amma har sai ya shi sai jiki ne ya jiya. Allah yana son bawa, amma sai bawa ya so Allah sannan Allah ka so ni. Kai bawa sai ka so Allah, kai abin da ya ce to sannan shi kuma Allah sai ya so. To ya ne ga aikin take nan sallah ta katai. Sai ce ya Maryamu anna laki hadha, don ka'ida ce ta tarbiyya.
Kana da yaro, kana gani ne da abubuwa daban-daban, baka san inda ya ka samu shi ba, sai ka kire kai, ina ka samu abu kaza? In ka ji wurin da ayyar dadde na, ka bar shi. In ka ji wurin da ba dadde na ba, ka hana. Ya ce, ya Maryamu, anna laki hadha? Maryam, ina kika samu cin gada naka gani wanda babu shi garin ga yanzu? Qalat huwa min indillah, ta ce daga wurin Allah yake. Ya dibe ta, ta dibai, sai ta ce, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lalle Allah yana azita wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. To jama'a, irin waɗanga abubuwa su ne Qur'ani ya ce innal hasanatu yudhibna sayyi'at. Jama'a, tun da dai abubuwan ga ƙasa ga an kama abubuwan ga ba a da yin bari, to jama'a, ku kama ibada, ko Allah ya gusan mana da hitina ga mu samu zanna to zanna lafiya. Dori cewa akai babu ibada da yawa, babu mallamai da yawa, amma da babu sabo da yawa babu hitina. Yanzu ha kana hara hawa, ai ba ka hara hawa. To kun gani, ana ganin can da babu malamai, amma da babu sabo da yawa sai an ka zanna lafiya. Yanzu malaman akwai su, amma da mahi yawansu da su da jahilan dukkan ayyukan gudana. Ku yi hankuri malamai, na ga duk kun cika wurin ga. Eh, ku yi hankuri, abin da na kawai ku yi tunani kuna gane hakan. Tun daga islamiyya da mun ka biyo, da zuwan ku wajen wa'azi ya gayyace ku, da sauran ayyukan ku na alheri. To ku duk ku bincike su ku gani, za ku gane ibadar da aka yi, sabon da aka yi ta yawa. Malami zai zo sadaka zai ba su ga almajirai, amma ya ba yaro waya. Ka wani ga wannan, ka wani ga wannan, ana nuna kawai a ce sadaka ta yake. Ya man ra'a, man ra'a, man ra'a ra'a Allah bihi. Wa man samma samma Allah bihi. Ku fuskanci ibada da kyau. A nan wurin ana cikin wannan lokaci sai annabi Zakariya yarinya ta tunatar da shi. Hunalika.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika, nan wurin da Zakariya rabbahu, da Zakariya ga yarinya ga cinon ga. Da tashi ta yi ibada da dare, ta roƙi Allah har shi ta ayo abinci, yana ta wannan addu'a da dare ka tashi. Wanda yarinya ka kai da dare shi ma sannan ya ka tashi. Kai ma in kana da buƙata, kana so buƙata ka tafiya, tashi da dare. Ku tashi da dare ku yi ibada, ku yi addu'a, ku roƙi Allah gafara. Allah da kai ne yana saukowa sama ta duniya. Jama'a, ku tashi wannan lokaci ku yi addu'a, ko muna samun sauƙi cikin matsalolin ƙasa ga tamu. Fitinar ga ta yawa, addu'a ko da kwanci kana iya yi. Shi yasa na ce abubuwa masu sauƙi za a ambata. Addu'a ko da kwanci kana bisa hilon ka kana yi, har kwana ya ɗauke ka. Kuma kana iya.
وقال بغير سبيل أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Malam shi ma ya tashi yana koyi da abin da ga yariyar kana yi.
من الصالحين.
Wa sayyidan, shi wannan kalmatul lahi sayyid shugaba ne, wa hasura kuma baya aure, wa nabiyan kuma annabi ne min salihin cikin salihai. Yana kwana, ana kwana yana sallah, mala'ika ne wannan bishara. Kun gani, in ka tashi da dare kana ta ibada, kana roƙo ga Allah, za ka samu ya mu ci da ya kai, babu abin da za a yi. Da wannan ne annabawan da sun ka gabata waɗanda da muka faɗa, su Annabi Ibrahim da kun ji cikin zabi yana cikin wanda aka zaba da wannan ne, qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Wanda Allah ya ce mai ka mika waya, ya ce na mika waya banda ja, abin da duk kace shi na. Shi.
أكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Qala rabbi ja'al li aya, ya ce Allah to ka sanya mini aya, domin matar ga ta kai wajen kusan shekara 100 ba ta yi ma ciki irin na yara.
Na'am.
To ya za a yi ka sa mai aya wadda in ta ɗauki cikin ga ina iya ganewa da wannan? Rabbi ja'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima. Allah ya ce fadkuruni, ku yi zikiri na, azkurkum, ni ma in yi zikirin ka. Fadkuruni azkurkum, ku yi zikiri na, ni ko in yi zikirin. Tahmidatin sadaqatun, an munkari sadaqatun. Dukkan subhanallahi guda kai sadaka. Duk kace alhamdulillah kai sadaka. Duk kace la ilaha illallah kai sadaka. Duk kace Allahu akbar kai sadaka. In kai umarni da alheri kace mutane su yi tasbihi kai sadaka. In kace su yi tahmidi kai sadaka. In ka baka. In kace subhanallahi lada 20 za a baka. In kace alhamdulillah rabbil alamin lada 30 za a baka. A cikin wani hadisi ya ce babu mai halaka sai halakake, ba mai halaka ga Allah sai halakake. Duk wanda zai dawo ya riƙe waɗanga abubuwa, tunda duk subhanallahi guda sai ta karkare zunubi 10. Shi mu buƙata ta shi yasa Allah ya ce mai wa zkur rabbaka kathiran, kai zikirin Ubangijinka da yawa, bil ashi wal ibkar, da asuba da ashi da marici da ibkar da sahi. Allah ya ce da annabi ne sallallahu alaihi wasallam wasbir ala ma yaquluna.
واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس.
Babu yadda za su waɗa alheri. Saboda haka Allah ya ce da annabi ne fasbir ala ma yaqulu, ka yi hankuri ga duk abin da kaka jin suna faɗi. Kun ga cikin abin da ka ba da nasara akwai hankuri. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi da gode wa Ubangijinka. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Wasu malamai sun fassara ta da sallah, amma wasu malamai sun ce sallah ce kuma tasbihin dai da Allah ya faɗi lafazin na tasbihin shine.
قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ka yi tasbihi ga Ubangijinka kaula tulu'i shamsi, kamin rana ta bullo, da sahe da asuba da ka gani daga nesa. Bayan la'asar idan mutum zai zanna da yayi zaune yana kira Qur'ani yayi tasbihi yayi lada. Saboda haka Allah ya ce abin nan ka yi tasbihi ga Allah subhanahu wataala bil ashi wal ibkar, da sahe da marici. Nan kuma ya ce wasu da marici da daddare, kun ga kenan bai da lokacin da ba a yi. Akwai tasbihi mai iyaka. In ka gama sallah subhanallahi 33, alhamdulillah 33, sannan dai bihamdi bai da iyaka. Akwai wanda adda iyaka kuma subhana, ka bar kallon abin da mutane suka yi, ka bar kallon kayan su, ka riƙe tasbihi kawai da kyau. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi, kada ka mika idonka kana kallon abin da muka ba su jin daɗi da shi, zaharatul hayatid dunya, na kawar rayuwar duniya, linaftinahum fi, don mu jarraba su ciki ne. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Ubangijinka yahi alheri kuma yahi tabbata. Sa'annan bayan ka riƙe tasbihi da kyau kuma a umarci iyali da sallah.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Matasa, idan mutum ya ga baya da kuɗi, baya da wani abu, yana cikin damuwa, ce a kawo maka buta. Man mithluka ibn adam, matashi ta ta har ta wadata ala rabbik. Dan adamu babu kamar kawa, duk sadda ka ga dama sai ka ce a kawo buta, sai ka yi alwala ka shiga ga ubangijin kana ganawa da shi, wa aka maka. Saboda haka wa mur ahlaka bis salati, ka umurci iyalinka da sallah, wa tabir alaiha, ka yi hankuri akan sallah. La nasaluka rizqan, kaka ce mana baka da abinci. La nasaluka rizqan, ba mu tambaye ka wani arziki na abinci. Nahnu narzuquka, riƙe sallah da kyau, mu za mu baka abinci. Nahnu narzuquka, la nasaluka rizqan, nahnu narzuquka. Jama'a ku dibi malaman mu inda mun kai, to sai ka ga malami tun da sahi an kai sallah asuba, malam ya gincira haka bisa dan hilar nan nashi, in ba boli ba, kai wani lokaci ko bolin bai ta sai a zo ya shiga gida ya alwala, ana gama sallah azhar ya zo kuma ya zanna ya gincira sai la'asar.
Ana yin la'asar ya zanna kuma ya gincira sai magariba. Da magariba kuma sai dare, sai ɗalibai sun yi kwana. Malamin mu sai littafi ne ya faɗi, da littafi ne ya faɗi sai mu ce yanzu ana tashi. Da littafi ne ya faɗi sai mu ce yanzu ana tashi. To sannan daɗa sai a tada mutane, amma dukkan su duk abin da suke yi ba su ansa ko 100 ga 'yan makaranta, ko 100 ba su sha ba su. To amma ku dibi malaman mu yanzu, kullum kuɗin aka ansa ga makaranta, amma ciya ba ta kare ba. In an yadda zakka kuma a kawo musu. In sun ka to bikin yaye ɗalibai, duk wani wanda an ka sani ɗan siyasa sai an kai mai takarda. A ce makaranta addinin Allah na zai taimakawa, in an ka kawo kuɗin kuma gobe sai ka ga an ce makaranta ku kawo kuɗi. Mace ce na kuɗin da ka ansa ka ce makaranta ka ansa ba. Ina ka yi da su? Ashe ba makaranta ka ansa ba, yau don har ana. To malaman da kun ga da suka riƙa Allah da kyau, kun ga bai walakanta su ba, ba su zuwa gidan kowa. In ka to gidan malam baka iske tambaya ana ce ma yana wurin abu kaza ko jana'iza ko daura aure, amma bai zuwa yawo. To jama'a ku ji tsoron Allah. Idan damuwa kuma ta yi maka yawa, duk da damuwa ta dame ka, shi ma riƙe tasbihi kana samun mahita. Wala kanna alama annaka yadiqu sadruka.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ya ce da manzon Allah, wala kanna alamu, wallahi mun sani, wallahi mun sani annaka yadiqu sadruka bima yaquluna, kai kirjinka yana kunci ga maganganun da suka faɗa ma. Suna gaya ma maganganu, wallahi mun sani ranka na ɓaci. To mi an magani? Yace fasabbih bihamdi rabbika, ka riƙe wannan tasbihi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, wa kun min as-sajidin. In ka gaji ka tashi ka ce Allahu akbar, ka zan cikin masu sujuda. Annabi ma ya kasance idan damuwa ce mai yawa sai ya daga kai ne ya ce subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, sai damuwa ta gushe. Kamar ka ce gidanka babu abinci, wani ba a yi abinci ba, sai ka daga kanka ka dibi sama, amma da niyya ta ƙwarai da yarda da shi wa shi Allah ba a jarraba shi, shi ka jarraba ba. Ya to ai annabi ya ce an kai kaza ana bari in jarraba in gani, to ba a jarraba Allah, shi Allah bi ne aka yi. Allah ya gafarta mana. Matasa, wayannan ayyuka ne wayanda nake ganin kowa na iya yin su. Shi yasa na ga ibada mu wajabta, mu dora maka mu ibada bayan ta farilla, mu dora maka mu kamar da magabatan muka yi. Mutum ya ce yanzu Abu Huraira in ya zo wurin kwana kamin ya kwana sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 10,000 sannan ya kwanta. Babu waya, ai waya tana cikin masu shagaltar da mutane yanzu, kuma har da malaman tana shagaltawa, ba wai yara dai ba. Allah ya gafarta mana. Ku yawaita wayannan abubuwa za ku samu sauƙi, kuma in kun kai duka kun kai yawaita tasbihi, ku yi addu'a, Allah shi ba mu mai ta ga ƙasar gata ya kare mu. Wallahi gaibu samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi gaibu samawati wal ardi, da gaibin sama da gaibin ƙasa duk na Allah ne. Saboda haka abin da a cikin zuciyar masu wa'azin ku da abin da a cikin zuciyar ku, zukatan ku kuma masu saurare, gaibi ne duka Allah ya san shi. Walillahi gaibu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kullu, kuma wuri ne shi da ya san gaibi, wuri ne za a dawo da al'amari duka. Wa abudu, bauta mai shi kadai. Kada ka zama abin nan baki biyu, ka yi baki guda tsakaninka da Allah. Wa tawakkala alaihi, kuma ka dogara gare shi. Wa ma rabbuka bi gafila amma ta'maluna, Allah ubangijin ka bai da kana ga abin da kuke aikatawa ba. Allah ka gafarta mana, ka ƙara mana imani da tsoronka, kuma ka tausaya mana, kai mana kyakkyawan ƙarshe. To mu sai ku bar mu wuce yanzu.
To, a lokaci ya yi ƙato.
Jama'a, ba a tashi ba, ba a tashi ba, ba a tashi ba. Assalamu alaikum.